كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Assalamu alaikum 'yan uwa musulmi. Jiya da daddare tsakanin magariba da isha'i na yi wata sanarwa wadda yanzu ma zan maimaita ta. Shine cewan tun da 'yan izalan Jos, 'yan gargajiya, sun ƙi yarda da yi muƙabala, sun kawo harƙalla musamman a wajen Beno inda za a yi ta, ba su yadda a yi ta a wannan masallaci ba. Har na gama sun ƙara da cewa in za a yi ma wai sai gwamnati ta ba da jami'an tsaro, wadda ita gwamnati ba ita ta shirya wannan muƙabala ba, ba ta ma san da ita ba. To ban sani ba waye zai nemi gwamnatin ta ba da jami'an tsaron, su ne ko ni? Ban san waye wadda zai wannan aiki din ba. Suna maganan cewa ma wai 'yan social media din su a ba kamar mutane 10. Social media ya wuce mutum biyu ne, da kyamara da mai audio ɗaya ma ya wadatar. To a taƙaice dai alƙalla ne ba su son a yi muƙabalan, dama na san ba za su yadda ba. To sakamakon haka, tunda sun gudu muƙabalan, sai muka ce to ya kamata a yi musu daura, a yi musu course. Wannan course ɗin da za a yi musu, wato mu ce workshop, akwai Baffa Hotoro daga Kano, wadda har zai tafi umura ma, ya yi biza, tiket ɗinsa yana hannu, amma dai jin muhimmancin wani abu ya ce ya dakata da tafiyan tukuna, he ya zo nan ya gabatar da nasa. To yau shi zai fara gabatar da nasa tsakanin maga. Topic ɗinsa, maudu'insa da zai workshop a kayi ko daura shine dawabi'ut takfiri wa qa'idul khawarij, wato ka'idodin da ake bi kafin a ce wani kafiri ne, wani ka'idodi ne, kuma me aƙidodin khawarij, waɗanda su ne ƙungiyar da aka sani ta fara kafirta sahabbai, suka kafirta Ali ibn Abi Talib, suka kafirta Muawiya, suka kafirta sauran sahabbai. A daga ce da duk wanda bai tare da su suka ce masa kafiri, suka hana a ciyan kansa, suka hana a bi shi sallah, suka hana a masa sallama, suka hana a masa aurar masa da matakai. In sun haɗu da shi ma kashe shi suke, saboda tsaban ƙungiya da ƙungiyanci. To ya aƙidoninsu suke? To wannan matsala ita ce yau Malam Adam Baffa Hotoro zai tattauna ta tsakanin magariba da isha, da haka muna gayyatan ku. Idan Allah kai mu gobe, akwai masu mahadarori da yawa daga cikin ɗalibai na. Akwai Malam Ali Abdullahi, zai gabatar akan abin da ya shafi asihir, ko kuma mu ce al-ruqiyya wa masul jin. Shin ruqiyya ya halatta ai ko bai halatta ba? Shin yin tabokanci ne? Shin magabata sun yi ruqiyya irin su Ibn Taymiyyah, irin su Imam Ahmad da sauran su? Sahabbai sun yi? Shin shi ma manzo Allah yayi ko bai yi ba? Shin yin ta zai zama bokanci kamar yadda 'yan Jos ya zalan Jos suke kiran mai yin ruqiyya boka ne? Haka abin yake? An gane wannan? Akwai Malam Mahabub daga Kano, shi kuma ina jin zai akan abin da ya shafi al'irsal ne da kuma alƙabdu, Sake hannu a sallah da riƙe hannu, wanne ne fi tabbata wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama? Akwai kuma Malam Abu Abdullahi As-Salafi daga Adamawa, shi ma gobe in ya iso zai gabatar da nasa akan abin da ya shafi jilsatul istira da kuma alqaf. Ba shi ba ne wanda ne jilsatul istira da al'ijinu, shine ainihin Abul Bukhari wa Muslim, wanda ya sha zuwa nan, shi kuma daga Jigawa yake, jihar Jigawa, amma a Birnin Kudu yake, shi zai yi wannan. Akwai kuma wanda zai akan abin da ya shafi al'imama wal isbal, rawani da kuma sake sutura, shine Afa Kalla, shi zai gabatar da wannan. An gane wannan? Yawwa. Akwai kuma asihir wa ta'athiruhu fil mashhur, wato sihiri da tasirinsa ga wanda aka yi masa sihiri. Shin sihiri yana tasiri ga mutum an masa da izinin Allah ko baya tasiri? Shin manzo Allah an masa sihiri ko ba a masa ba? An gane wannan? Akwai da zai ɗauki wannan, ina jin shine Sheikh Shehu Mujaddadi. An gane, shi zai ɗauki wannan matsala ɗin. A taƙaice dai, dukkan matsalolin da ake ta ja in ja da su, wadda ya kamata ma za mu samu ne magana kan Ahlul Kitabi, shin akwai su yanzu ko babu su? Kasan su suna musanta ma ce babu su, ko gane ba ne Ahlul Kitabi? To su ma da a samu akwai wadda zai tattauna akai. A taƙaice dai, gobe bayan tsakanin magariba da isha'i da ranar Lahadi, ku zo nan ku sha karatu, ku ji dauran da za mu yi musu. Amma nan an yi shi ne purposely gaskiya don Izalan Jos, kan abubuwan da ake ta ja in ja da mu da su. Akwai at-taslimatu alwahida wa taslimatani, sallama ɗaya da sallama biyu, shi ma akwai wanda ya ɗauki wannan topic ɗin wanda zai gabatar, ina jin shi ne Dr. Jamil Aliyu Waziri, shi zai ɗauki wannan. A daga ce dai ɗalibai na sun ɗauki kwas-kwas da yawa, abinan mawadi da yawa da su gabatar. Ni dai na yi ta'aliki kawai, sun hutar da ni, sun hutar da ni, dai na yi ta'aliki. An fahimci wannan? To wannan shi ne a maudu'in huɗu ba mu kusan yau yana da alaƙa da abin da ake tattaunawa da 'yan Izalan Jos. Kun san na tuhume su da cewan suna ƙyaman bin mutane sallah, da ƙin yi musu sallama, da ƙin cin yankansu, da hana da ƙin aurar da 'ya'yansu gare su. In sun aurar ma tun da kafin a rabu, to sukan ƙwace matar, da kuma yawan raba masallatayya a ma'aikatu, a jami'o'i, a makarantu, a kasuwanni, da tasha da anguwanni, saboda aƙidarsu ta ce duk wanda bai tare da su kafiri ne, ba musulmi ba ne. Kun sani ma sun kafurta ne, suka ce ni ba Yahude ne, zindiki ne, kafiri ne. Allah ya shirye su. Akwai a bidiyo da dan saka muku na wani ɗaya daga cikin malaman Izala, amma shi sunna ta yi tasiri a jikinsa. Shi ne dai ba su amsa, ba ni ba. Ni da ku dai mu yi sauraro. Shin wadda tuma da nake musu ƙarya nake yi, ni kaɗai ne? Sai ku ji daga bakinsa. Shin akwai ƙungiya da ƙungiyanci a jikinsu ko babu? Shin suna maƙalƙalewa mazhaba ko babu? Da ku ji. Abin tsohuwar ajiya ce, tsohuwar ajiya ce. To amma kafin nan ga wani ɗan ta'aliki. Kun san kwanakin baya can da daɗewa na yi maganan cewar idan ka ga a social media, wato kafafen sadarwa na zamani, an sa karatun wani malami, sai aka kawo hoton wani malami aka saka, to kada ka yi hukunci ma wannan malamin da aka sa hotonsa cewa da shi ake, sai ka shiga kaji tukunna. Ka san 'yan ɗariƙu suna haka, 'yan Shi'a suna haka.
To 'yan ƙungiya ma suna haka, 'yan maja ma suna haka. Sannan idan kaga an saka wani headline, caption, to kafin ka yi hukunci ma wannan headline ɗin, ka shiga ka gani, ka ji kuma mai malamin yake faɗa. An gane wannan? A me yasa yanzu nake son in sake maimaita wannan abu in ka karfa gwiwanku shine, akwai wani malami yana cikin shahararrun malamai na ƙungiyar Izala ta Jos, 'yan gargajiya, wadda kusan makwabcina ne a nan anguwan. Kwanakin baya, lokacin da matsala ta iyaka na abu da iyaka na ta taso, ta alistigasa, cewa ba a neman agajin kowa har manzon Allah. To ya yi waɗansu maganganu a kaina, wasu kalmomi wadda ban ji daɗinsu ba. Sai wani ya ce ya turo mini, sai ce, "Malam, ya kamata ka mai masa da raddi." Sai na ce masa, "A'a, ni ba na mai da raddi in wani ne ya saka ni, ba na mayarwa, don ba na son wani ya sa wani ra'ayinsa ya tasiri a jikina. Idan mutum ya sabu da wani, ba zai adalci ba. Duk lokacin da ya zanto malami mai karantarwa, almajiransa suke juya shi, su suke sa masa ra'ayi, to da'awarsa ba za ta je ko ina ba, ta ruguje. Yasa ban mayar masa ba. Amma yi kalmomin da ba su dace da ni ba, amma dai ban mayar masa ba, kuma har zuwa yanzu ban mayar masa ba. To abin mamaki, sai wani ya turo min wani karatu da ya yi a sabon masallaci da suka buɗe nan gabar da mu a kasuwan shanu, a wajen wayan makafi. Wallahi tallahi ni ban san sun buɗe masallacin ba ma, sai ina jin bai wuce 'yan kwanakin nan wani gaya min ba. Wallahi ni ban san sun buɗe ba. Kuma ma da ya gaya mu na ce, to ai wurin ya cancanta a yi juma'a a gurin, in dai ba an buɗe ne bisa ƙungiya da ƙungiyanci ba, ya cancanta. Babi na ce ya cancanta, don a wannan area ba masallacin juma'a, ya cancanta. To abun mamaki, sai na ga wani ɗan social media nasu, ina jin daga Gombe ne, JIBWIS Gombe. Sai na ga abin da ya saka a headline ɗin na wannan karatu ɗin nasu shine cewan Malam Rigib, abin da Malam Idris yake tsoro ya haɗu da shi, abin da Malam Idris yake gudu ya same shi. Ta wannan headline ɗin sai jawo hankali na, sai na buɗe na gani, na saurari bawan Allah nan daga farko har ƙarshe. Wallahi sai na ji karatunsa gabaɗi kwata-kwata bai da alaƙa da ni, bai ambaci sunana ba, kuma karatun bai da alaƙa da ni. Sai na ce, to ya aka yi waɗannan suka saka wannan kanun labarai headline? Kaga kenan sun yi don su sake haɗa mu faɗa da shi makwabcina, kuma yin izalarsu ne suka yi. Na bi tsab, ya sa wani littafi da ake ce masa na Shehu Ɗan Fodiyo ne, Ihya'us Sunna wa Ikhmadul Bid'ah, yayi karatun sa tsab. To amma sai nake tsammanin cewan yayi haka ne saboda masallacin da suka buɗe. Dalili, an gaya mu wani yana cewa wai abin da ya sa na dire a kansu saboda wasu sun buɗe masallacin juma'a a unguwata. Haka ne? To Allah ya sawwaka. Wato yana cin dalilin da nake ganin Allah ke ban nasara akan wadda muke gwagwarmaya da su shine yi mun ƙarya. Duk lokacin da kake gwagwarmaya da mutum, in ya maka ƙarya ba zai ci nasara ba.
Me alaƙar masallacin Juma'a da suka buɗe da namu nan? Na farko dai, wanda yake sallah a wurinsu ɗan ƙungiyansu, ko babu masallaci a wannan anguwan, ba zai zo nan ya yi sallah ba, saboda aƙidarsa mu ba musulmi ba ne. Kai, akwai lokacin da aka fara samun saɓani tsakanin Izalar Kaduna da ta Jos a nan Bauchi, lokacin da suke ƙoƙarin kafurta shi limamin Gwallaga, Malam Ibrahim Idris. Wala akwai wadda zai ta duk ranar Juma'a sai ya je Jos ya yi wa sallan Juma'a. Lokacin ba su buɗe masallacin Juma'a nan ba, saboda bai yadda da kowa ba. To masu irin wani aƙida shine za a ce wai don za su rage yawan jama'a masallaci na, wai shi yasa na damu. To dama kuna bin musalla ne? Kuna bin musalla? Kuma waɗanda suke zuwa masallacin nan, ‘yan masallatayen Juma'a 1000 aka buɗe, zai hana su zo su? Wani zai taso daga nesa ma saboda amfana da huɗubar da ake yake zuwa, kuma wannan ba za ka hana shi zuwa ba. To me alaƙan wannan masallaci da matsalar da ake ciki? Ka shiga zuciya na? Kuma su kan abin da Izalan Jos take yi a wannan sati ne na fara, yan kwanakin nan ne, a yan kwanakin nan ne. Ya kamata kar ku zama maƙaryata, kar ku zama maƙaryata, ku tsaya akan doron abin da ake yi magana ta ilimi. Saboda wannan bawan Allah bai ambace ni ba, karatunsa bai da alaƙa da ni. Kai, shekaran jiya na ma ɗansa na cikinsa, shi wannan malamin makwabci na, ya zo nan ya gaishe ni, mun hira da shi. Wallahi ya zo nan, a nan muka zauna da ni da shi. To sai me? Kaga suna ƙoƙarin haɗa guri, suka ambace ni ƙarara. Allah ya sauwaƙa. To waɗannan abubuwa da nake zargin su da shi, shin ni kaɗai nake zargin su da shi ko ko ba ni kaɗai ba ne? To shine zan saka muku kuji, shine huɗubar mu ta yau. In ya gama ko ɗan taliki dan yi mu sallah. An gane wannan? Tayyib.
Guda 130 na al'adu na mutanen jahiliya waɗanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya saba musu a kai, sai ya nemi littafin a Sheikh Muhammad bin Abdul Wahab, wanda ya rasu a shekarar hijira ta 2206, shekara 220.
Bluetooth mode.
Ba don haka ba, yanzu kun
San waɗannan matsaloli guda 130 na al'adu na mutanen jahiliya waɗanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya saba musu a kai, 30 na al'adu na
Da ina son ajiye ne nima in zauna a bina yadda za ku ji in ji yana ta wajen ajiyewa kuma. Da ina son ajiye ne nima in zauna a bina yadda za ku ji in ji yana ta wajen ajiyewa kuma. Bari koma ya sanar.
Sai ya nemi littafin a Sheikh Muhammad bin Abdul Wahab, wanda ya rasu a shekarar hijira ta 2206, shekara 228 da suka wuce, rahimahullahu ta'ala. Littafi ne na musamman da ya ƙunshi.
الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
Me yasa ke kaucewa ne? Ko sai na je kan ainihin abin nan ne?
Sai ya nemi littafin a Sheikh Muhammad bin Abdul Wahab, wanda ya rasu a shekarar hijira ta 2206, shekara 228 da suka wuce, rahimahullahu ta'ala. Littafi ne na musamman Wanda ya ƙunshi bayanin waɗannan matsaloli.
Ai dole ya zo kusa da nan.
Matsaloli guda 130 na al'adun jahiliya waɗanda Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya saba musu akai. Sunan littafin Kitabu Masailil Jahiliya allati khalafa fiha Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ahlal jahiliya. Ɗaya daga cikin waɗannan al'adu na mutanen jahiliya waɗanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya saba musu a kai shine haɗa kai da azzalumi. A zamanin jahiliya, kafin zuwan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Larabawa suna alfahari da mutum ko da a ce zaluncinsa ya yi yawa, in dai ƙabilarsu ta zo ɗaya. A lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo, ya yi faɗa da wannan al'ada. Ka tabbata mutum azzalumi ne, wannan mutum macuci ne, wannan mutumin makaryaci ne, wannan mutumin ba shi da gaskiya, amma kana son shi, ka yarda ku haɗa kai tare. Manzon Allah ya yi faɗa da wannan al'ada. Ka duba littafin Zadul Ma'ad na Ibn al-Qayyim al-Jawziyya, musamman Ibn al-Qayyim yayi babi faslun fi alfazin kana sallallahu alaihi wa sallam yakrahu an tuqal, yana mujallal nabi shafi na 428. Ibn al-Qayyim al-Jawziyya ya ba da misalai na kalmomi waɗanda manzon Allah ya kyamata a rayuwarsa, al'adu na Larabawa waɗanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi faɗa da su. Daga cikin waɗannan al'adu akwai kiran juna a haɗe kai saboda ƙabilanci, ba saboda gaskiyar mai gaskiya ba, ba saboda amanar mai amana ba, an kira shi ne a haɗe kawai saboda ƙabilanci. Ibn al-Qayyim al-Jawziya a nan ya ba da misali, yana cewa wa misluhu ta'assubu lil mazahib. Misalin wannan al'ada ta mutanen jahiliya wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi faɗa da ita shine mutum ya makalkale wa mazhaba guda daga cikin mazhabobin musulunci, wa tara'iqi, da mutumin da zai makale ma wata ɗariƙa guda, ba ruwansa da sunnar manzon Allah, wa tawa'ifi, da wanda zai yi kira a raya ƙungiya ko da wannan ƙungiya tana faɗa da sunnar manzon Allah, wal masha'ika, da wanda zai yi kira a yi riko da wani malami ko da wannan malami yana faɗa da sunnar manzon Allah, wa tafdilu ba'dihim ba'dan bil hawa wal asabiyya. A wayi gari mutane suna fifita juna da juna kawai ta la'akari da son zuciya da kuma abin da ya shafi al'asabiyya na ƙabilanci. Don haka ana la'akari ne da kai masoyi ne idan kana cikin wannan tafiya, kai makiyi ne idan ba ka tare da wannan tafiya. Wa yazinu nasa bihi fa kullu hadha min da'awal jahiliya. Ibn al-Qayyim al-Jawziyya ya ce duk wannan babu shakka yana cikin da'awa ta mutanen jahiliya wanda Annabi sallallahu alaihi wa sallam yayi fada da ita. Ya ku jama'a, shi azzalimi ba a masa gata a tsari na sunnar Annabi Muhammad. Idan mutum ya tabbata azzalimi ne, wannan mutumin ba a masa gata. Manzon Allah ya ba mu misali a cikin hadisi da ya inganta, yana cewa masalu jalisi su'i ka masali sahibil kiri. Misalin mugun abin zama kamar wanda ya tafi makera ne ya zauna. Ka tafi makera ka zauna, to ɗayan biyu, tunda dai kai ba makeri ba ne. In lam yusibka min sawadihi asabaka min dukhanihi. Idan kai sa'a wutar makera bata taba ka ba, to akalla dai hayakin makeran zai shiga hancinka. Wannan misali ya isa mai hankali. Don haka a yanzu in ka ga wani malami ya nace wa zama a makera, an mar nasiha, gafarta malam, wurin nan ba gurin zaman ka ba ne.
Wannan malamin ya ƙi ɗaukan nasiha, to don Allah ku ƙyale shi. Wata rana tana zuwa, wallahi malam zai fito da kansa, cuna rigansa ya kama da wuta. Ai Bahaushe dai ya gama magana. Bahaushe ya gama magana da yake cewa kowa ya ƙi ji, ai ba zai ƙi gani ba. A juriru zuwa rafi da tulu ne aka ce a ƙarshe. To alaramma, waye wanda Allah ya mana umarni mu haɗa kai da shi a Suratul Ma'ida aya ta 55? Inna ma waliyukumullahu wa rasuluhu.
إنما وليكم الله ورسوله والذين آمنوا الذين يقيمون الصلاة وهم راكعون.
Wanda Allah maɗaukaki ya mana umarni mu haɗa kai da shi, inna ma waliyukumullahu wa rasuluhu, wanda ya kamata a ce kun jibinta shine Allah subhanahu wa ta'ala da manzonsa, wallazina amanu, sai kuma waɗanda suka yi imani. Allazina yuqimuna salata wa yu'tuna zakata wa hum raki'un. Allah ya ce wanda ya so wani, wanda ya jibinci wani, wanda ya haɗa kai da wani saboda la'akari da Allah da manzonsa da tsayuwa akan gaskiya, ta ce wa man yatawalla Allah wa rasulahu wallazina amanu fa inna hizballahi humul galibun. Duk wanda ya jibinci Allah da manzonsa, ya jibinci masu imani, sai Allah ya ƙara rundunar Allah suke cin nasara. Sharaɗi na haɗin kai da duk wani mutum a duniya shine al'akhdhu bil kitabi wa sunna, riko da Alqur'ani da sunnar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Ku yi la'akari da maganar da manzon Allah yake cewa kullu shartin laysa fi kitabillahi fa huwa batil. Duk wani sharaɗin da baya littafin Allah sharaɗin banza ne, wa in kana mi'ata sharɗin, ko da sharuɗan nan sun kai guda 100. Mutane ne da suka ɗauki shekaru masu yawa suna kafurta ku, suna hana a bi ku sallah, suna hana a sallaci gawanku, suna hana a ci yankanku, suna hana a auri ‘ya'yanku, suna hana a yi muku sallama, suna hana a amsa muku sallama. Wallahi sun ma kira ku bokaye. Mafi girma shine suna faɗa da sunnonin manzon Allah. Ina roƙonka domin Allah, wace ɗariƙa ce a Najeriya a saninka wanda ɓarnanta ya yi girma kamar haka? To ya kamata idan aka ce za mu haɗe, sai a yi mana bayanin waɗannan hujjoji, saboda jama'a su san waye maƙaryaci a tsakaninmu kuma waye mai gaskiya. Idan ana jin kunyan faɗan gaskiya, to ai babu laifi a hau kan mimbari a ce jama'a ku yi haƙuri, na yi ƙarya tsawon shekara 10 ko 20. Wallahi shi kenan. Amma a kira mu haɗa kai ba tare da an faɗa mana waɗannan hujjoji ba, to babu shakka kiran mutane ne zuwa ga raya ƙungiyanci wanda manzon Allah ya hana. Ana kiranmu ne zuwa ga raya ƙungiya, ba wai riko da alkitabu wa sunna ba. Idan ko riko da alkitabu wa sunna ne, dole sai an yi bayanin waɗannan matsaloli, domin akwai ɗimbin mutane waɗanda sun mutu an ƙi musu sallah, sun mutu ana kafurta su. Shin waɗannan mutane a gaban Allah wace amsa za a ba da? Allah ramma. Shin waɗannan su ne masu imanin da aka ce mu haɗa kai da su a Suratul Nur? Wa yaquluna amanna billahi wa bir rasul.
ويقولون آمنا بالله وبالرسول وأطعنا ثم يتولى فريق ثم يتولى فريق منهم من بعد ذلك وما أولئك بالمؤمنين.
Haka ne.
Yaquluna amanna billahi wa bir rasul, suka ce mun yi imani da Allah, mun yi imani da manzon Allah, wa ata'ana, kuma mun bi alkitabu was sunna. Wallahi sai ya dace da Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna. Tafiyan farko duk mun faɗi haka. To amma abin da Allah ya faɗa, thumma yatawalla fariqun minhum min ba'di zalik, sannan wani ɓangare daga cikinsu suka juya baya a bayan haka. Me Allah ya faɗa? Wa ma ula'ika bil mu'minin, waɗannan ba masu imanin ba ne. Magana ce ta baki kawai, an rubuta a jikin mota, a raya sunnar Manzon Allah, a kashe bid'a. Idan ya ga mai raya sunna ba shi da abokin gaba ban da shi. Wa idza du'u ila Allah wa rasulihi liyahkuma bainahum.
وإذا دعوا إلى الله ورسوله ليحكم بينهم إذا فريق منهم معرضون.
Wa idza du'u ila Allah wa rasulihi, idan an kira su zuwa ga Allah, zuwa ga manzon Allah, ku zo mu yi aiki da sunnar Annabi Muhammad, mu yi sallah yanda manzon Allah ya yi sallah, mu sa kaya yanda manzon Allah ya sa kaya, mu yi auratayyar mu yanda manzon Allah ya karantar. Idza fariqun minhum mu'riduna, sai ga wani ɓangare suna kau da kai. Wa in yakul lahumul haqqu ya'tu
وإن يكن لهم الحق يأتوا إليه مذعنين.
Ya kamata mu san matsayinsu a wajen Allah. A fi qulubihim maradun am irtabu.
أفي قلوبهم مرض أم ارتابوا أم يخافون أن يحيف الله عليهم ورسوله بل أولئك هم الظالمون.
Gaya mana abin da Allah ya faɗa. Don haka magana ta kare. Duk mai faɗa da sunnar Annabi Muhammad, ka gaya masa azzalumi ne. Allah da kansa ya faɗa, ba a haɗa kai da azzalumi sai ya tuba ga Allah. Muminai da aka ce ku haɗa kai da su, Allah ya faɗa a gaba, ya ce inna ma kana qaulal mu'minina idza du'u ila Allah.
إنما كان قول المؤمنين إذا دعوا إلى الله ورسوله ليحكم بينهم أن يقولوا سمعنا وأطعنا وأولئك هم المفلحون.
Inna ma kana qaulal mu'minin, magana ta mutane masu imani, idza du'u ila Allah wa rasulihi, idan an kira su zuwa ga Allah da manzonsa, liyahkuma bainahum an yaqulu sami'na wa ata'na wa ulaika humul muflihun. Da zaran an ce ka zo littafin Allah ya raba gardama tsakaninmu, baka da zaɓi idan dai kana da imani. Wa man yuti Allah wa rasulahu wa yakhsha Allah wa yattaqi
ومن يطع الله ورسوله ويخشى الله ويتقه فأولئك هم الفائزون.
Don haka albishirinku ya ku shugabanni, ina albishir ga shugabanninmu, wallahi tafiyan nan matuƙar mun sa Allah a gaba da manzonsa, to kar mu ji tsoron komai, saboda Allah ya ce fa ulaika humul faizun, waɗannan mutane suke cin nasara. Don haka Allah shine gatanmu. Jama'a, haɗin kai iri biyu ne, haka Allah da kansa ya faɗa mana a cikin Alƙur'ani a Suratul Ma'ida aya ta 2: ya ayyuhallazina amanu la tuhillu sha'airallah.
يا أيها الذين آمنوا لا تحلوا شعائر الله ولا الشهر الحرام ولا الهدي ولا القلائد ولا آمين البيت الحرام يبتغون فضلا من ربهم ورضوانا وإذا حللتم فاصطادوا ولا يجرمنكم شنآن قوم أن صدوكم عن المسجد الحرام أن تعتدوا وتعاونوا على البر والتقوى ولا تعاونوا على الإثم والعدوان واتقوا الله إن الله شديد العقاب.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ce ta'awanu alal birri wat taqwa wala ta'awanu alal ismi wal udwan. Duk wani haɗin kai wanda zai kai ga kashe sunnar Annabi Muhammad guda, wallahi wannan haɗin kai haramun ne. Duk wani haɗin kai wanda zai kai ga haifar da adawa, a wayi gari ana wulaƙanta malamanmu, wannan haɗin kai haramun ne. Allah maɗaukaki ya haramta mana haɗin kai wanda zai isar ga sabon Allah. Ka duba tafsirin a Sheikh Abdulrahman Sa'adi, Taisirul Karim Rahman, yana cewa al'i'anatu hiya al-itiyanu bi kulli khasla min khisal al-khair al-ma'mur bi fi'liha. Haɗin kan da Allah ya yi umarni da shi shine haɗin kan da malami zai hau mimbari ya ce ku raya sunnar Manzon Allah, kuma babu wanda zai yi tsaki. Wal imtina'u an kulli khasla min khisal sharri al-ma'mur bi tarkiha. Haɗin kan da zai sa jama'ar musulmi su bar dukkan wani aiki na sharri, to wannan shine haɗin kai wanda Allah madaukake magana akai. Haka ma tafsirin Al-Qasimi, Mahasinu Ta'wil, yana mujallal na 3, shafi na 22. Umiru ithra ma nuhu anhu bi an yata'awanu ala kulli ma huwa min babil birri wat taqwa wa mutaba'ati al-amri wa mujanabati al-hawa. Allah ya yi umarni ne duk wani abin da ya tabbata sunnar Manzon Allah a tabbatar da shi, duk wani abu da ya tabbata cewa bid'a ne a kau da shi. Yaya haɗin kai zai inganta tare da watsi da sunnar Manzon Allah? Manzon Allah ya ce almuslimuna ala shurutihim illa shartan ahalla haraman aw harrama halala. Haɗin kan da Allah maɗaukake ya magana a kai shine a kira mutane waɗanda sun yarda da riko da Alƙur'ani, sun yarda da riko da sunnar Manzon Allah, illa dai wata fahimta ta hana tafiya tare. To irin waɗannan mutane su ake neman a zo ku tafi tare. Allah ya taimaka mana ma ga Sheikh Muhammad Awwal Albani yana zaune. To ire-iren waɗannan malamai na sunna su muke fatan a haɗa kai da su, ba mutumin da ya tabbata kasur gumin ɗan bidi'a ba. To a wannan gurin akwai sharuɗa guda bakwai. Saba ma sunnar Manzon Allah. In an yarda za a yi tafiya akan alkitabu wa sunna, babu son zuciya. Wanda ya ƙi yarda a yi wannan tafiya da shi, da farko dai yana da siffa na kafirai. Domin kafirai su ne waɗanda Allah Tabaraka wa ta'ala ya ba mu labarinsu a suratul Rum aya ta 30, fa aqimu wajha
ذلك الدين القيم ولكن أكثر الناس لا يعلمون.
Munibina ilaihi wattaquhu wa aqimus salat.
منيبين إليه واتقوه وأقيموا الصلاة ولا تكونوا من المشركين من الذين فرقوا دينهم وكانوا شيعا كل حزب بما لديهم فرحون.
To duk wanda za a kira shi ka zo mu haɗa kai akan raya sunnar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, riko da alkitabu wa sunna, wannan mutumin yaƙi yana tare da siffa na kafirai. Don Allah da kansa ya faɗa ma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, fa aqim wajhaka lid-din hanifa fitratallahi allati fatara an-nasa alaiha la tabdila li khalqi Allah dhalika ad-dinul Qayyim walakinna aktsara an-nasi la ya'lamun. Munibina ilaihi, ku kasance masu karkato rayuwarku zuwa ga Allah, wattaquhu, ku kiyaye Allah, wa aqimus salata wa la takunu minal mushrikeen.
Allah Maɗaukaki ya ce ku tsai da sallah, kar ku kasance cikin waɗanda ke shirka da shi, minal ladhina farraqu dinahum wa kanu shi'an kullu hizbin bima ladayhim farihun. Saboda asalin haɗin kan an gina shi ne akan alkitabu wa sunna, ba son zuciya ba. Na biyu, wanda ya ƙi ba da haɗin kai a kira da aka yi wajen riko da Ƙur'ani da sunnar Manzon Allah, babu shakka ya bar wasiyar annabawan Allah. Rabuwa da wasiya ta annabawan Allah sharri. Wannan ya zo a Suratu Shura aya ta 13: shara'a lakum min ad-din ma wasa bihi Nuh.
شرع لكم من الدين ما وصى به نوحا والذي أوحينا إليك وما وصينا به إبراهيم وموسى وعيسى أن أقيموا الدين ولا تتفرقوا فيه، كبر على المشركين ما تدعوهم إليه، الله يجتبي إليه من يشاء ويهدي إليه من ينيب.
شرع لكم من الدين ما وصى به نوحا والذي أوحينا إليك وما وصينا به إبراهيم وموسى وعيسى. Wasiyar Allah Tabaraka wa ta'ala ga annabawan Allah. Mecece wannan wasiya? An aqimu dina, ku tsaida addini, wala tatafarraqu fihi, kada ku raba kawunan ku a cikin addini. Saboda addinin an kira mutane ne zuwa ga riko da maganar Allah da kuma maganar Annabi Muhammad. Shi yasa Allah ya ce wala tafarraqu fihi, wala tatafarraqu fihi, kabura alal mushrikina ma tad'uhum ilayhi, Allahu yajtabi ilayhi man yasha'u wa yahdi ilayhi man yunib. Sharri na uku ga wanda ya ki ba da haɗin kansa idan kiran ana yi wa mutane ne zuwa ga riko da alkitabu wa sunna, wannan baya cikin mabiyan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Saboda aya ta 159, Suratul An'am, innal ladina farraqu dinahum wa kanu
إن الذين فرقوا دينهم وكانوا شيعا لست منهم في شيء، إنما أمرهم إلى الله ثم ينبئهم بما كانوا يفعلون.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ce innal ladina farraqu dinahum wa kanu shi'a, waɗanda suka rarraba addinin su suka zama ƙungiyoyi, lasta minhum fi shay'in, baka tare da su ta ko'ina. Kaga kenan wanda yake bin kira irin na Annabi Muhammad shine ake magana a kansa. Innama amruhum ila Allah thumma yunabbi'uhum bima kanu yaf'alun. Sharri na huɗu, la dinal haqqa ma'a, babu addinin gaskiya tare da wannan mutumin. Duk wanda yake amsa wannan gayyata, babu shakka ba shi da addinin gaskiya. Saboda wannan ne sura ta An'am, Allah subhanahu wa ta'ala yana faɗa aya ta 153, wa anna hadha sirati mustaqiman
وأن هذا صراطي مستقيما فاتبعوه ولا تتبعوا السبل فتفرق بكم عن سبيله، ذلكم وصاكم به لعلكم تتقون.
Wa anna hadha sirati mustaqiman fattabi'uhu wa la tattabi'u subula fatafarraqa bikum an sabili. Kaga duk wanda yake amsa kiran Allah da na manzon Allah, babu shakka ya bar tafarkin gaskiya. Don haka wanda zai ki yarda ya ba da haɗin kai akan tafiya ta gaskiya, babu shakka wannan ba shi da addini na gaskiya. Sharri na biyar, akwai azaba gare shi a lahira. A Suratul Ali Imran aya ta 104, Allah maɗaukaki ya ce wal takum minkum ummatun.
ولتكن منكم أمة يدعون إلى الخير ويأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر وأولئك هم المفلحون.
ولا تكونوا
ولا تكونوا كالذين تفرقوا واختلفوا من بعد ما جاءهم من بعد ما جاءهم البينات وأولئك لهم عذاب عظيم.
Kaga kenan ka ki yarda a haɗa kai da kai saboda riko da Alƙur'ani da sunnar Manzon Allah yana sa makomar mutum ta zama wuta. Allah ya kare mu. Wala takunu kallazina tafarraqu wa ikhtalafu min ba'di ma ja'ahumul bayyinatu wa ulaika lahum azabun azim. Waɗanda suka rarraba addininsu akan son zuciya, waɗannan suna da azaba mai girma, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Allah ya kare mu. Sharri na shida, sannan ba shi tare da yardan Allah Maɗaukaki. A ce wane ka zo mu haɗa kai wajen raya sunnar Manzon Allah, mutum ya ƙi, to babu shakka wannan ba shi tare da yardan Allah Maɗaukaki, domin akwai hadisin Abu Huraira, yana Sahihu Muslim. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, inna Allah yarda lakum thalathan, yarda lakum an ta'buduhu wa la tushriku bihi shay'an, wa an ta'tasimu bihablillahi jami'an wa la tafarraqu, wa an tunasihu man wallahu Allahu amrakum. Allah Maɗaukaki ya yarda da abubuwa guda uku gare ku. Na farko, ku bauta ma Allah, kada ku yi shirka da shi. Na biyu, ku yi riko da igiyar Allah gaba ɗayan ku, kar ku rarraba. Na uku, ku riƙa yin nasiha ga waɗanda Allah Maɗaukaki ya ba su shugabancin al'amarinku. Kaga wanda ya ƙi yarda a haɗa kai da shi, babu shakka wannan bai tare da yardan Allah. Sannan na bakwai, babu ma alkhairi tare da mutumin da ya ƙi yarda a haɗa kai da shi. Akwai hadisin Abu Huraira da Abu Sa'idin al-Khudri, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam a cikinsa yake cewa, akmalul mu'minina imanan ahasinuhum akhlaqa. A cikin hadisin manzon Allah yana cewa, allazina ya'alafuna wa yu'lafu, waɗanda suka fi kamalar imani su ne waɗanda suka fi kyawun hali cikin musulmai. Wanda ya fi cikakken imani shine wanda halinsa ya yi kyau. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi bayanin siffansu, yana cewa allazina ya'lafuna wa yu'lafu, su ke neman a haɗa kai, kuma in an nemi su ba da haɗin kai suna bayarwa. Wala khaira fi man la ya'lafu wa la yu'laf. Manzon Allah ya ce babu alkhairi tare da mutumin da baya neman a haɗa kai, kuma in an nema baya bayarwa. Waɗannan sharruka guda bakwai suna tare da mutumin da ya ƙi yarda a haɗa kai da shi idan za a yi tafiya ta gaskiya, domin sharaɗin kenan. Ta'awanu alal birri wat taqwa wala ta'awanu alal ismi wal udwan. Kaga a haɗa kai ta wajen aiki wanda ya danganci tsoron Allah, aikin da ya danganci raya sunnonin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, aiki wanda ya danganci gyara tsakanin musulmai da kyautata zato ma juna. Amma haɗuwar da za ta haifar da wulaƙanta mutane da watsi da sunnar manzon da kyamatanta da raddi ga malaman sunna, wannan haɗuwa babu alkhairi a cikinsa. Muna gode ma Allah maɗaukaki da ya nuna mana lokaci. Akwai alamar zukatan shugabanninmu suna da tsarki, muna fatan haka. Wala nuzakki ala Allahi ahada. Domin duk mutumin da za a kira shi a haɗa kai a tafiyan, sai ya hangi cewa wannan haɗin kan ba na gaskiya ba ne, don kuwa babu sunnar Manzon Allah a ciki, nan take ya kira duniya ya ce mu watsar, wannan mutumin sai mu masa addu'a Allah Maɗaukaki ya saka mar da alkhairi. Don haka shugabanninmu ɗin nan sun cancanci a yaba musu, sun cancanci a yi musu addu'a na alkhairi. Allah Maɗaukaki ya sa makomar mu gaba ɗaya ta zama gidan aljanna. Akwai magana mai yawa, sai dai kuma ba ni jin daɗi.
To, malam ya ce
Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad.
Malam ya ce akwai magana mai yawa, to bari in ƙarasa masa 'yan sauran maganganun. Da farko, wannan bawan Allah wadda kuka ji sautinsa yanzu shine a Sheikh Abdulrazak Yahaya Haifan. Wala yana daga cikin malaman da nake mutuntawa, nake girmama, nake masa kyakkyawan zato cewa yana tsaye da kafofinsa wajen raya sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai yasa ma kaga duk wace wace nan da ake na wa'azin ƙasa ya koma ya zama su da ta karantar da hadisan manzon Allah.
Ina jin kusan kutubu sitta ɗina ma kusan ina jin ya haɗa da su. Allah saka masa, Allah saka masa. Cewa bari in ɗan taliki a maganganunsa, ya ce malaman da ya kamata haɗa kai da su su ne waɗanda suke ƙoƙarin raya sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da kira zuwa ga littafin Allah. Sai ce alhamdulillah, ga ɗaya daga cikinsu akwai Adam Muhammad Awwal Albanin Zaria, shi ma yana gurin. To Allah sa ni ma ina ciki. An gane wani? Allah sa ni ma ina ciki. A daga cikin ta'aliƙin da ɗan yi, kun san waɗannan mutane sun ce wai ina ce musu 'yan biɗa, haka ne? Me shi Sheikh Abdulrazak Haifan ya faɗa? Ya ce kasurgumin ɗan biɗa wadda ke kyaman mai yin sunna, wadda ke kyaman mai aiki da sunna, ya ce wannan ɗan biɗa ne, ba haɗa kai da shi. Kun ga ba ni kaɗai na faɗa ba. Ya ce kuma ba sa bin mutane sallah, ba sa musu sallama, ba sa cin yanka, ba sa aurar musu da ‘'ya'yansu, ba sa jana'izan gawa. Ɗalibin da na faɗa, akwai abin da Sheikh Abdulrazak Haifan ya rage? Sai dai ma ƙari ko? To ‘'yan izalan Jos, kun ji, in za ku zage ni ku zagi a Sheikh Yahaya Abdulrazak Haifan, ku zage shi. Fahimta na da ni da shi ɗaya ne. Kuma duk mai son gaskiya wallahi ya san haka ne, babu ƙari ba rage ba kuma ba ƙazafi ba sharri. Suna raba kan jama'a, suna ƙin yadda su ci yankan mutane, suna ƙin yadda su bi kowa sallah, saboda kawai ƙungiya da ƙungiyanci da masaba da masabanci. Ba ku jin da yake cewa ba mutumin da ya zaƙalƙale wa masaba ɗaya, su me suka yi? Haka suka yi. Kullum ka taɓa malikiya, kullum ka taɓa malikiya. Wa a'immatul arba'atul mujtahidin. Oh, mutane huɗu ne kawai mujtahidin ko? Imamu Abu Hanifa, Imamu Malik, Imamu Shafi'i, Imamu Muhammad. To Auza'i fa, Laith fa, Sheikh Daud fa, Imamu Tabari fa, Imamu Tabari shi fa. Wallahi malaman nan kusan wadda ake dangana su zuwa ga masaba kowa da tashi sun kai 12. Illa iyaka sauran tasu bata watsu ba ne saboda ba samu almajiran da suka yada ta ba. Amma waɗannan guda huɗu sun samu almajiran da suka yada su. To yaya da ka zo ka ce iyakan masaba guda huɗu ne kar a fita, hudun ma ka zaɓi guda ɗaya malikiya ka ce kar a fita? Duk wanda baya yin abin da malikiya take yi ka ji kyamansa, ka ce ai ya rena Malik, ai Malik ya fi kowa ilimi, Malik ya fi kowa sanin hadisi. To mu ba mu rena Malik ba, mun yadda ya fi mu ilimi, ya fi mu sanin hadisi. Amma wannan ba shi ba ya ce kuma duk ya san hadisai ba, bai taɓa idda yin wannan ba. Duk sabon manzo Allah ma ba wanda ya taɓa cewa ya san hadisan manzo Allah duka, babu shi. To hadisin da manzo Allah ya a ɗakin matarsa hadisi ne, wanda ya a bayan gida hadisi ne, wanda ya a kasuwa hadisi ne, maganar sa wurin yaƙi hadisi ne. Ka gaya mu wani mahaluki ɗaya dai kasance da manzo Allah duk wannan lokuta ɗin. Sai sa ga Umar, ga wani hadisi na neman izini sau uku, in ba amsa maka koma, bai san shi ba. Sai da yaro Abu Sa'id Kudir yare cikin sahabbai ya zo ya ba shi shaida ce ina nan manzo Allah ya faɗa. To ya zaka ba mu da ce Imam Malik bai da ilimi ne, yana da ilimi, ya ma fi mu, ba ma kai almajiransa ba. Amma duk iliminsa in ya faɗi wani abin da ya saba da manzon Allah, mun bar masa, yau masa addu'a. Ko ba ka ba ne? Yau masa addu'a, Allah gafarta masa kuskurensa. Amma ba za mu bi shi sau da kafa ba kamar manzon Allah, duk inda ya shiga muna tare. Wannan mun yaka mun zama 'yan gargajiya. Allah, mun zama 'yan gargajiya, kuma mun zama 'yan bid'a. Don makalkalewa wani mutum guda biɗa ce, magabata ba su yi ba. Abubakar me masabarsa? Umar me tasa? Usman me tasa? Aliyu me nasa? Ba su da masaba, kuma an musu albishir da aljanna. Me da wani da wani da wace masaba suke aka musu albishir da aljanna? Da malikiya? A kai dan izalan dan gargajiya ka ce da malikiya yi, ko da shafi'iyya, ko da Hanafiya, ko da hanbaliya, ko auza'iya, ko laisiya, wacce ce ɗaya suka yi? Sunna suka riƙe, kuma duk wanda ya riƙe sunna zai je aljanna. Alaikum bi sunnati Wa sunnatul khulafa'ir rashidin. Taraktu fikum amrayni ma in tamassaktum bihima lan tadillu ba'di, kitaballahi wa sunnati. Manzo Allah ce na bar muku abubuwa guda biyu a bayana, in kun riƙe guda ku bata. Bai ce Qur'ani da hadisi, bai ce Malikiya ba, bai ce Shafi'iyya ba, bai ce Hanafiya ba, bai ce Hanbaliya ba, bai ce Auza'iya ba, bai ce Laisiya ba, bai ce Dabariya ba, babu. To amma yau ku 'yan gargajiya kuna tilasta mutane sai sun bi masaba guda. A lokacin da shi in ya kawo hadisi ma kuna kyamansa, ya ce a riƙe hannun dama kan hagu kuna kyamansa, ko yi sallama biyu kuna kyamansa, ko ya ɗage suturansa kuna kyamansa, kuna masa izgili da ba'a don ya yi sunna. Ai shi ne shi a Sheikh Abdulrazak ya haɗe yake ta bayani, yake cewa irin waɗannan ba a haɗa kai da su. Ya ce ba haɗa kai da azzalumi, kuma ba ƙaramin zalunci ba ne a kawo maka hadisin manzo Allah ka kyamaci hadisin, ka kyamaci wanda ya kawo. Zalunci ne ko ba zalunci ba ne? Wallahi zalunci ne, zalunci ne. Mu wanda ya riko da sunna ko a ina yake, a Amerika yake, a Ingila yake, a Saudi Arabia yake, a Jos yake, a Kano yake, a Gombe yake, a ko ina yake, in yana riƙe da sunna wallahi dan uwanmu ne. Ba ruwanmu da ƙungiyarsa. Mu dai kawai mizaninmu mu kana riƙe da Qur'ani da hadisi, shine mizaninmu, shine mizaninmu. Saboda hakan nan gaskiya ta bayyana a bakin ɗaya daga cikin 'yan izala ɗin, ɓangaren ina ne? Kaduna, Kaduna, Kaduna. So haka nan duk maganar da na faɗa a kanku, Sheikh Abdulrazak ya haifa ya faɗa ma da ma ƙari ma a kan nawa. Sai yasa nake gode ma Allah, duk wata matsalar da ta taso idan na yi magana a kanta, to a kwana a tashi za ka ji wani malami ma ya yi irinta. Saboda ai ba na faɗa bisa son zuciya ba ne, ba ra'ayi ba ne, ba cin mutunci ba ne. Inda cin mutunci ne da ra'ayi, da da'awar ba ta kawo yanzu ba. Wallahi da ba ta kawo yanzu ba. Ba son zuciya muke bi ba, gaskiya ne tsagwaranta muke faɗa. Wanda ya so ya ɗauka, wanda bai so bai bari. Qul al haqqu min rabbikum faman sha'a falyumin wa man sha'a falyakfur inna atadna lizalimina nara. Gaskiya ta zo daga wurin Allah, wanda ya ga dama ya ɗauka, wanda bai ga dama ba ya jiba da ita, bakinta kenan, ba daɗi ba ƙari. An fahimci wannan? To wani taliki na kenan.
Akan wakala, daga cikin ɗan taɓargazar da sukan yi, sukan ce wai ana so a rikita mutane, ba ba a gama hadisan da suke mazhaban mu ba.
Daga cin taɓargazarsu, ana so a rikita mutane, Ba a gama hadisar da suke mazhabarsu ba, Ana ɗaya wani wasu mazhaba.
Ana ɗibo wasu.
Ka san wannan balidi ne da ƙiƙi ne. Wato hadisan ma har an rarrabe su, akwai na wata mazhaba daban, akwai na wata mazhaba daban, kuma wanda ya faɗe su mutum ɗaya ne, shine manzon Allah. Yanzu mai wannan magana kace ya san addini, ya san sunna? Wanda ya faɗi hadisan nan fa yi su manzon Allah ne, sai aka zo aka raba su. To tunda an raba su, wai kar ka ɗauko hadisan wasu mazhaba, sai dai ka tsaya mazhabar su ta Malikiya. Yanzu Allah, wannan akwai balidi irinsa? Allahu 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 musta'an. To mu du a wurinmu du hadisin manzon Allah hadisi ne. Imamu Malik ma haka ne, duk hadisin manzon Allah wurin hadisi ne. Ku kuke wannan kwaban da jahilci. Me yasa ya zama duk hadisin manzon Allah wurin hadisi ne? Lokacin Abu Ja'far Mansur sai ce zai ɗauki Muwaɗɗa ta Imamu Malik a aika duk sassan duniya na musulmi, cewa kasu aiki da wani hadisi sai wanda yake cikin Muwaɗɗa. Imam Malik ce ban yadda ba. Manzo Allah ce ban yadda ba. Yace manzo Allah ya rasu ya mutu, sahabban manzo Allah sun yaɗu a duniya, kowa ya tafi da kayan hadisai. Yace in ka hana su, in kace a dawo kan nawa, ka fa hana su aiki da wannan kayan hadisan da suka tafi da su. Ka duba adalci na Imam Malik. Yace ban yadda ba. Yace manzo Allah da ya rasu sahabbai sun fita duniya, kowa ya yi niki-niki da kayan hadisai, wani ya ji na wannan, wannan bai ji na wannan ba. To yau in kace iya hadisan da na saka a littafi na Muwaɗɗa shi za a tsare mutane a kai, to sauran hadisan da sahabbai suka tafi bai kuma cikin Muwaɗɗa fa. Kai, hadisan da ke cikin Buhari ma ya fi na Muwaɗɗa yawa, hadisan da ke cikin Muslim ma ya fi na Muwaɗɗa ma yawa. To sai yaya? Sai yaya? Duk ayi watsi da su? Imam Malik ya gaya maka, ka masa ƙarya. Shi bai yadda ba, shi ya da duk hadisin manzon Allah hadisi ne, duk sunna sunna ce, ba wariya, ba da ce ga hadisin wata masaba ga to ma idan suka yi saɓani tsakanin Abu Imamu Malik, Imamu Shafi'i ba mama suka yi saɓani, me ma yake raba musu gardama ne?
Hujja da hadisi. In wani ya kawo hadisi mai inganci, shikenan sai kowa ya sake. Ba shikenan ba ne? Kuma ba zai ce a wannan hadisi na wata masaba bace, lokacin masaba ma babu ita. Ba wani malamin da ya ce ga masaba na, ba za ka taɓa samuwa inda ba Imam Ali kira wani ya ce zo ga masaba na ba. A almajirai ne, yan ba suka zo ne, yan Annabi Isa Allah ne saboda soyayya su ne. Amma Imam Ali bai taɓa cewa zo ga masaba na kai ba, Imam Abu Hanifa bai yi ba, Imam Shafi, duk malamai ne sun karantar, kowa ya ba da fatawa gwargwadon iliminsa, gwargwadon ijtihadinsa. Da waɗansu 'yan ba suka zo suka ce to wannan fatawar Imam Malik ita tafi mana, sai muka ɗauka. Kage ta zama masaba kenan. Amma ba fa Imam Malik ya mutu ma, wasu suka zo suka na Abu Hanifa suka ce mu wannan fatawoyin malamin nan ita ta yi mana, sai suka ɗauka suka yi gaba bayan Abu Hanifa ya mutu. Yan Shafi'iyya haka ne, Imam Shafi'i ya ba da fatawa da ijtihadinsa da iliminsa, bayan ya mutu wasu suka ce to mu fatawan Imam Shafi'i ta yi mana, mun fi gamsuwa da ita, mun ɗauka, sai suka mai da abin ya zama masaba. Haka na Hanbaliya, ba ɗayar cikin malaman masaba da ya ce ku zo ku bi masaba ta, babu shi. In kuma akwai ku kawo. Wannan ilimi muke ba ku, ya kamata ku ɗauka kyauta araha, kar ku yi girman kai. Wallahi ku ji tsoron Allah, 'yan izalan Jos, ku ji tsoron Allah. Wallahi ku ji tsoron Allah, 'yan izalan Jos, ku dawo zuwa ga sunna. Muna kiran ku, ba ƙiyayya ba ne, soyayya ce. Wani lokacin kun ji mun yi amfani da lafazi mai kaushi, wallahi kishin sunna ne ke ta burtsowa, dai burtso ma ba da sani na ba. Wallahi ku ji tsoron Allah. Wanda aka aiko mana shine manzon Allah, shine rabonmu. Ba aiko Maliku ba, ba aiko Shafi'i ba, ba aiko Abu Hanifa ba, ba aiko Ibn Taymiyyah ba, ba aiko Imam ba, wanda aka aiko sai manzon Allah. Kuma Qur'ani karare ce, fala nas'alanna alladhina ursila ilaihim wala nas'alanna al-mursalin wala naqussanna alaihim bi ilmin wa ma kunna ga'ibin. Wanda aka aiko mana manzon Allah, shi za a tambaye mu, mun bi shi ko ba mu bi shi ba. Shi za a tambaye mu, ba za a tambaye mu Malik ba, ba za a tambaye mu Shafi'i ba, ba za a tambaye mu Abu Hanifa ba, wala duk wani malami ba za a tambaye ka da shi ba, ba za a tambaye ka ba. In ka ga an tambaye ka wajen wani malami, to ka shiga uku, ka bi shi kan bata ne. Amma in dai kan shirya ne, to shiryan manzon Allah ne, malamin ba tasa bace, shi ma mai bi ne. Amma yin izalan yan gargajiya sun kasa gane wannan, suna tabbatar da mutane da sunan sunna, suna kuma raba kan al'umma, suna raba kan al'umma. Ba na ba ku tarihin wani a nan ba, gashi bako dan izalan Jos din ne, ga masallacin a jikin shagonsa. In aka kira sallah, wannan bako ne dai ce masa an kira sallah, bai ce an yi ihu dai. Billahi allazi la gashi, saboda ba masallacin ƙungiyar su ba ne, shi ihu ne. Yanzu wani irin aqida, ina za mu je da ita? Yanzu ne sun ce mun na ridda, sun ce mun ba yahude, sun kafurta ni akan me? Ai kowa ya san amsa. Yau da zan tashi in je masallacin su, na je na yi sallah, ban jaddada kalmar shahada na ba, to sai sun daɗa mun rawani ma, sai sun kira ni Ahlus sunna, ko ba ka ba ne? Amma tunda bana ƙungiyar su, ni ba yahude ne. Amma za ku je gaban Allah, za ku yi bayani. Inda ana kafirta mutum bisa son zuciya, ko dan bai kungiyanka, ko bai dan masabanka, za ka je ka yi bayani a gaban Allah, ka kawo hujjojinka, dalilanka. Manzala da ya ce, man qala li akhihi ya kafir faqad ba'a biha ahaduhuma. Duk wanda ya ce ma dan uwansa musulmi kafiri, idan kalmar ta je ta samu shi ba kafiri ba ne, to za ta dawo kan wanda ya faɗa. Manzo Allah ya faɗa, hadisi ne ingantacce cikin Sahih Muslim. Haka nan ku ji tsoron Allah in izalanci su, lokaci yayi, ku bar gargajiya, ku bar kungiyanci, ku dawo zuwa ga sunna. Ita za ta tsayar da ku, ta tsayar da mu. Ba wani abu ba. Gari ya riga ya waye. Duk zagin da za ku mun, ya ce maka ni ba zagi bai damuna, dan na fita fasa na ƙone. Zagi bai damuna. Ƴan Shi'a sun zage ni bila adadin, ƴan Tijjaniya sun zage ni bila adadin, ƴan Maitatsine sun zage ni bila adadin. Kai da ƴan Tijjaniya a nan da wuya su yi maulidi ba su zage ni ko sun yi baitoci na waƙa ma, bai dame ni ba. Na san inda na sa gaba, na san me nake, ina da manufa. Zaka zagi ba zai tasiri. Albani ba kashe shi aka yi ba ne? To ai zagi mai sauƙi ne. Jafar, Malam Jafar ba kashe shi aka yi ba ne? To ai zagi mai sauƙi ne, tunda ba ku samu daman kashe ni ba. Dan mai shi ba kashe shi, malamai nawa aka kashe akan wannan hanya din? Dan sun ci a dawo zuwa ga sunna, a bar ƙungiya, a bar ɗariƙa, a bar Shi'a, a bar nawa aka kashe? Malaman addini nawa ne? Ibn Taymiyyah me yasa ya mutu a kurkuku? Ba yan bidiya ba ne suka hada da shugabanni ya mutu a kurkuku, ko ba haka ba ne? A cikin kurkuku ya mutu. To sai yaya? Zagi ba irin wanda ba masa ba, har an dake shi. Yayi kurkuku a Masar, ko gane ba ne? Yayi a ina? A Palestinu.
Ya yi kurkuku a Damashq, duk ya yi kurkuku a nan saboda sharrin 'yan bid'a, saboda ya saba musu, ko ya saba ma ɗariƙarsu, ko ya saba masabarsu. Imamu Ɗabari, me ya faru da shi a Iraki? Hanawa ma aka yi abun da shi a makabartar musulmi saboda bai da masaba ba. Sai da daddare aka yi aka su mogalin sa, aka ja aka binne shi da daddare. A 'yan iska suka ce bari a binne shi ba a makabartar musulmi saboda wai bai da masaba ba. To sai me kuma? Duk masabanci da ku yi, wasu sun yi irin wannan, sun yi sun wuce, wanda ma yafi naku, wanda ma yafi naku. A ku a har yanzu ba mu ga kun raba makabarta ba. To ai da sauranku, wala da sauransu. Kwata kan sun yi ƙoƙari an samu nasu datti shi yake yankawa, amma da sai da suka nemi su raba. Idan dan izalan zai zo kasuwa sayan nama, sai ya tambaya waye yanka. Dan lokacin malam, Allah ji kansa, Malam Isa na Angon Jaki, shi yana ɓangaren izalan Kaduna ne, yana yanka. Wancan ɗin mataimakinsa ne, shi ɗan izalan Jos ɗin. Amma aka ce in aka zo yanka, sai ya yi wuf, sai ya yanka wannan, sai ya tsallaka, ya yanka wancan, ya tsallaka, duk ya tare mashi da ɗan izalan Kaduna wuri, ya tare masa. Ƙarshe dai sai ya bar masa. Allah ya ji kansa, Allah ya ji kan malam, sai ya bar masa. To har yanzu shi yake yi. Sai yasa ka ji su gum in suka je yanzu kwata mahauta ba su tambayan waye yanka, saboda nasu ne musulmi. Wannan shegiyar ƙungiya, wannan shegiyar aqida, wannan shegiyar ƙungiya, wannan shegiyar aqida. Aisha ho matan manzon Allah, ka duba cikin Buhari, aka zo aka tambaye ta, ce mata akwai naman da ake taho mana da shi daga wasu ƙasashe makwabtanmu, ba mu san waye yanka ba, za mu ci ko ba za mu ci ba? Ta ce sammullaha fa kulu, in kuka zo kai ku yi bismillah, ku ce bismillah ku ci. Kuma Qur'ani ya tabbatar da ana cin yankan Ahlul kitabi wanda ma ba musulmi ba, amma ƴan uwanka musulmi ma masu sallah ka ci kar a ci yankansa, dan ƙungiya da kungiyanci, dan gargajiya da gargajiyanci. Kuma ku ne waɗannan wai malaman sunna, ku ne har kuke jan mutane. Sunna ba ku santa ba, ba ku fahimce ta ba, ba ku yi karatu wajen asalin malamin sunna ba. Shi ne kawo illan wallahi. Yasa nake cewa tsararin waɗansu 'yan malamai da har yanzu suke tare da su, suka je Madina suka yi karatu, wallahi Allah dai jarrabe ku in ba ku fito ku gaya musu gaskiya ba. Amma irin su Alhassan Sa'idu, Allah ji kansa, shi kan ya bar su. Irin su Muhammad Tukur Manar ya bar su. Irin su sun bar su. Suka ba su tafiya bisa wannan ƙungiya da kungiyanci, suka ba su iya ba. Amma duk da sun tafi akan yan izalan Jos ne. Yanzu ka shiga social media, zagi na kawai suke ta yi, zagi da sharri da neman laifi. Da Allah ku yi ta yi, ku je ku yi ta yi, mutane dai suna ganewa. Ana ganewa ko ba ganewa? Don wani lokacin in ka bi comment ɗin ma da ake yi, ya ishe ka amsa. Ka bi comment, yawwa, ka bi comment. Sai sa waɗansu duk maganganun da suka yi ma ba na ma kula da shi balle wance da mayar musu da raddi. A'a, ai ba su kai ba waɗannan jama'a ma suna mayar musu da raddi. In ka bi comment ɗin, sai ka ji a ce kai wannan malami baka da adalci, kai wannan malami kai jahili ne, kai wannan malami ba malami ba ne, kai wannan malami dan ƙungiya ne, kai wannan malami dan masa. Haka ake ta musu. To alhamdulillah, li an yahdiyallahu bika rajulan wahidan khairan laka min humrin na'am. Mutum ɗaya shirya ta hannunka yafi a baka jajayen raƙumi. To alhamdulillah, mutane da yawa suna shirya ta hannuna, da yawa mutane suna shirya, suna gane addini, suna gane me sunna, suna gane me wajibi su bi. Abin da ya zama a kansu masaba ne ko ƙungiya, mutane suna gane, alhamdulillah. Wani a gurguje, saboda za mu yi sallah, muna dan jinkirta, kusan sanyi yayi kusan zuwa, lokacin sanyin ya zo sallah, lokacin sallah na shiga da wuri. A gurguje, a gurguje. Malam Abdullahi, bismillah. Alaikum assalam.
Abubuwa guda biyu.
Minti 5 ne fa kawai da nan da mu yi sallah.
Na farko malam, ni fahimta na.
Kai fahimtar ka.
Raina ka suka yi ma.
Raina ne suka yi?
Dan da ba su raina ka, me yasa a wancan shekarun ba su ce ma Sheikh Abdulrazak Yahya Haifan za su yi muƙabala da shi ba? Tunda duk kalama wani wajen ma ya kausasa yanda kai ba kausasa musu ba.
To wai kun ji wannan karatu ba, ina jin ya kai wajen shekara nawa akalla yanzu. A yau ne yi shi. Me yasa wai ba su nemi su yi muƙabala da shi ba, suke cewa su yi muƙabala da ni? A'a, akwai dalili ne, ina ganin kila ku gano ba. Saboda kun san damuwa da maganar mutum tana da alaka da shi, in yayi magana tana karbuwa ana ji.
Wannan huɗuban fa in muka yi wajen miliyan 10 suke saurara. Malamin ƙungiya in yayi mutum 1000 ma ba za ka gani ba. 1000 ma ba za ka gani balle miliyan 10. So wannan yana ƙona musu rai. Kai ko 'yan ɗariƙa in ka kai wa'azi suna zagi suna tsinuwa, to sun fahimci abin ya watsu, jama'a sun ji, saƙo ya isa. Amma in kai da shi kai ma wala ko zagin ka ba dai yi ba. Su abin da ba sa so kada mutane su ji, kada mutane su gane. Wallahi tasirin wannan da'awan ne ka ga suke ta huka, suke so su naɗa taburman kunya da kawai ai muƙabala. Amma wallahi har ga Allah ba muƙabala suke so ba, ba muƙabalar bace. Kawai kada a ce sun yi shiru ne kawai shikenan, a ce ba su da hujja ko ba su, shine ka sai wannan kame kamen. Amma suna kawo sharuɗan da kuma muƙabalan ba za ta yi ba. Kai ka gayyace ni muƙabalan nan, kuma ka ce kai za ka samu benu. Muhammad Yusuf shugaban Boko Haram da ya gayyace ni nan ya zo. 'Yan Darul Islam da suka gayyace ni nan suka zo. 'Yan da'awa da suka gayyace ni nan suka zo. 'Yan shi'a da suka gayyace ni gidana suka zo. Ko gani 'yan ɗariƙa ɗan gidan Shehu Ɗahiru nan Ahmad nan ya zo. Da sarki ne ya gayyaci muƙabalan, saboda shi sarki ne muka je can haka gidan sarki. Amma ku ku gayyace ni muƙabala kuma ku ce ku ne ku samu benu. Sai wani ya fito yana cewa to ai mu matsamacin Malam Idris, ai akwai abin da muke jin tsoro, ba mu da amnu a wurin. Oh, to ku da kuka kafurta ni, ka san ka kafurta mutum jininsa da dukiyarsa ya halatta. Ku da kafurta ni kuma ku ne kuke ce in je inda kuka tanada, ni ba zan ji tsoro ba? Ni ma ban kafurta ku ba, kuma na ba ku misalan da sun zo nan an yi lafiya, ba duka ba zagi ba komai, ɗalibai suna tarbiyya. Amma ku da kuka kafurta ni, bai halatta bi ni sallah ba, jini na ma halal ne a wurinku, kuma shi ne ku tanadi wuri in je, ni ba zan ji tsoron da san me ku tanada ku? Kun mun adalci? Kuma ban kafurta ku ba, balle a ce jininku da dukiyanku ya halatta. Kuma ku kuka nemi muƙabalan nan, kuka ce ba za ku zo nan ba, wai kila yana da wani abu a ɓoye. To ku na san me kuka ɓoye? Idan hall ne, kafin mu je hall ɗin muka san me ko tanada. Amma ana akwai mai zuwa ya tanadi wani abu mu sani ba, ko ya mana ta'addanci. To ko anguwan nan mutum ya zo da makami yana kewayawa, a ko da zai rugo ce malamin gawa ne. An sha ma gaya mun mai. Akwai lokacin da ina cikin gida wani ya ce mu malam mun ga waɗansu da makami suna zagana, kuma Allah da na zo na leƙa na gansu tun daga sama, ina zuwa suka fita a guje. A nan anguwan an yi haka, ni ma na fito da shiri na. Saboda hakan nan kai da ka gayyace ni baka zo ba, kuma ni in je kamun adalci. Sai sa na ce maka ba son muƙabala suke ba, wallahi ba son ta suke ba. Ba duka ba zagi. Ɗan ɗariƙa wa ɗan gidan Shehu Ɗahiru suka zo nan suka cika masallaci. Da wazifa su ma suka tafi suna wannan suna dukan ƙirji, suka ɗaga shi sama, ba abin da ya same shi. Kuma yanzu ko ku ce wai gwamnati ta ba da security, mu ne za mu je gwamnati ta ba da security, gwamnati ne ta shirya muƙabala. Wa shekara 30 ke wannan da'awa, wa aka taɓa cire masa hula a nan? Amma ku bari in irga muku da kuka musu ta'addanci dan ya zama ala sabilil misal. Alasan Sa'idu Alarama da ya rasu, sun masa shegen duka duk sai da kansa ya buɗe bayan sanar zana suka yi a masallacinsu, suka kore shi. Sun ji ɗaya Ibrahim mai saman bita aya gaban ku aka yi a kasuwan Wunti, suka gaggaura masa, suka fasa masa baki, kuma nasu nema kawai ya dan saba musu. Malam Ali Wali yana da ransa yanzu haka a Karo ma da keke, suka masa shegen duka suka fafasa masa jiki. Sulaimanu Yusuf shugaban malamai na ɓangaren izalan Kaduna, suka masa shegen duka haida kai shi asibiti. Ko ba ku gane ba ne? A kasuwan Muda Lawan kafin a rufe masallacin ba su yi bulala wa mutane a wurin ba. To duk wannan misalai ga suna gansu, kuma ni da ke mahaukaci ne in je inda kuke ko? Saboda ni mahaukaci ne. Saboda ni ban da masu bani shawara ko ban da intelligent. Eh, saboda ni ban da masu bani shawara, ni ban da intelligent report. Saboda Allah ba akwai adalci. Mutanen da nake su banta da Shaolin Temple. Ka san Shaolin Temple sun haɗu sai duka kawai. Su da masu ɗan wani toliya ɗin na mutanen China. Su banda duka ba abin da suka sani, ko da sababi ko ba sababi. To shi da dan je gurin ku. Ku yi mun adalci mana yan izalan Jos, ku yi mun adalci mana. Ku yi mun adalci. Ku zo nan ba duka ba zagi ba bakar magana. Ku zo a ƙayyade mutanen ku iya nawa, balle a ce kada nawa ma sun fi naku yawa, balle ku ji tsoro. A'a.
Taho da mai mutum biyu, mai rikodin na kyamara da na audio. Ni ma zo da mutum biyu, mai rikoda na kyamara da na audio. Haka ne? A yi kuma live. Ka zo da mai ɗan riko maka littafai mutum biyu, ni ma zo da mutum biyu. Ba za mu yadda ma wani ya zo ba, yana gidansa zai gani. Za mu yi a Rigasa. To me a ciki? In dai kuna son muƙabalar, wallahi na gamsu, ko gobe ku zo a yi. Ko gobe, ko yanzu. Gaskiya ne, gaskiya ne. Time. To na ƙarshe, time, time, time. Shekaran jiya wani ɗan bakin kura. Ya fi shekara 35 yana zalar bakin kura. Ya rantse maka da Allah cewa
Bai taɓa fahimtar cewar makalkale ma wani mazhaba ba addini ba ne sai a wannan ƙadiyar.
Kun ji? Ya ce bai gane cewa makalkale ma wata mazhaba ba addini ba ne sai a wannan. To ba shi ma akwai wani malami a Nijar. Waye sunansa ne kan? Sunusi. Malam Sunusi ko? A Nijar a wani jiha yake ne kan ne? Malam Sunusi. Na gan shi. Malami ne, ya ce shi ma kwanan nan ya gano. Shi ne, wato mutumin yana da dabara, ka san abin da ya yi? Sai ya ce kurakuran Malam Idris guda 10. Kuma waɗannan kurakurai in bai bar su ba, ba za a taɓa shiri da shi ba. Sai na ce to, ina ganin yalla ce to ban ji kuskure na. Sai daga cewa ashe maduhun ne yushbihu zamma. Very intelligent. Da wani ya ga cewa ya ce bari in yabi Malam Idris, wani ma ba zai shiga shafin ba. Ta amma duk maganarsa na alheri yayi. Malam Sunusi, Allah saka maka da alheri. Amin. Allah ya biya ka da aljanna. Amin. Annejari. Agadas ko? To Allah ya saka masa. Malam Sagiru tam, innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh. Wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu, wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Ya ayyuhalladhina amanu taqullaha haqqa tuqatihi wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Ya ayyuhalladhina amanu taqullaha wa qulu qawlan sadida yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dhunubakum. Wa man yuti' Allaha wa rasulahu faqad faza fawzan azima. Amma ba'du. Innal mazahiba al-arba'a wa ghayraha laysat mashru'atan min qibalillahi wa rasulihi. Laysat mashru'atan. Al-mashru' al-muttaba' huwa al-kitab was sunnah. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على آل إبراهيم إنك حميد مجيد. معاشر المسلمين، يجب على كل مسلم أن يتبع الكتاب والسنة مهما كان الأمر، مهما كان الأمر وحيثما وجد نفسه، أن يتبع الكتاب والسنة. الكتاب والسنة سفينة نوح، من ركبها نجا ومن تركها غرق. اللهم أعز الإسلام، وأذل الإسلام، وأذل الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين،